Kashe mutuwa. Sai ta jinjina kai ba tare da inspector ya yi rubutun komai ba, ya riƙe a kwanyar kansa, yana so a tara masa rubutun don ya sunkuya ya ci gaba da ɗaukar bayanai. Ba ma zarginka akan mutuwar Hajiya matar Maude, wato Hajiya Ramma, saboda mun ji cewa a lokacin da abin ya faru, ka jima a garin Bauchi. Haka ne?
Eh, ƙwarai ƙwarai kuwa, ƙwarai ƙwarai.
Ya faɗa da saurinsa, kana ta ce, su ma abokanan aikin naka ba wai tsananin zargin su muke yi ba, muna so ne mu fidda waɗanda ba su da laifi daga cikin tarkon hukuma, tunda an ce daga jin rasuwarta da yawa a cikin yaranta sun gudu. Haka ne?
I wallahi haka ne, su Shas, su mun kaila, shi Rufa'i ma yana Legas, kullum waya yake mini waya ake ciki.
Sai ta jinjina kai, ta ji daɗin yadda ya iya ɓarin zance, a ganinta hakan da ya yi za a samu nasarar samo amsar da suke buƙata, don haka sai ta fara da cewa, a gidan Hajiya an ce ko fi shakuwa da Abdullahi, haka ne?
Eh, Abdullahi ba? Ƙwarai kuwa, ai sosai ma, sosai wallahi.
Sai ta jinjina kai. To wai ma wani aiki Abdullahi yake wa Hajiya Ramma? Sai ya ɗan gyara zama domin tambayar ta firgita shi.
Iye?
Kaga, ka kwantar da hankalinka ka faɗi abin da yake ranka. Kowa anan ya san alaƙar Hajiya Ramma da wasu daga cikin yaranta. Wasu ne mata aiki ne na cikin gida, shara da kuma goge-goge, wanda kai kana daga cikin direbanta kamar yadda CP Maude ya sanar da mu. Saboda haka, ba ma ta kanka. Amma an ce sautari kana raka Abdullahi idan Hajiya ta aike shi. Shi ne nake son na san wani aike take yi masa.
To ni dai gaskiya a sani na harkar kwari shine abin da Abdullahi yake kula mata da shi, kuma duk lokacin da za ta tura kaya Zamfara, Sokoto da sauran garuruwa, wani sa'ilin ma har da Nijar, Ghana, Kwatano, shine ke kawai manyan mata da ƙawayenta kayayyaki.
Da Kwamishina Usman da ma Kwamishina Maude suka haɗa idanuwa, CP Maude yana girgiza kai alamar gajiyawa, shi kuma CP Usman na dakatar da shi da hannu. Idan na fahimce ka, harkar kayan atamfofi kenan ko kuma shadda kake nufi?
Ƙwarai ma kuwa, wannan ma Alhaji ai zai iya sani, domin ko kaya ya buƙata zai rabar idan yana Fatakwal shi ake turawa ya kai masa.
Sai Maryamu ta ƙara jinjina al'amarin, kana ta ce, to a wani gari Abdullahi yake? Sai yayi shiru.
Eh to, a da dai na yi zaton Abdullahi ɗan garin Katsina ne, amma daga jiya zuwa yau na gane ɗan wani gari ne shi.
A wani gari yake kenan?
A Kura.
Kura kuma? Ita ma ta faɗa. To ta yaya kake tunanin shi ɗan Katsina ne?
Ito, saboda yanayin Hausarsa da kuma yawan jin ya ambaci wasu abubuwa da suka shafi garin, har ma da yawan kai ziyara can.
Daga haka Inspector Maryama ta ce, kenan baya ga wata 2 ma ya je Katsina.
I ƙwarai ma kuwa, har kwana ma ya yi a can.
Daga haka CP Usman da CP Maude a wannan karam sai suka miƙe tsaye. CP ya ƙaraso ya ce,
To Malam Bala, ta yaya aka ka gano shi ba ɗan Katsina bane ba daga jiya zuwa yau?
Ranka ta kaf ya zaro waya daga aljihunsa, ya shiga message ya miƙa wa CP Usman. CP Usman ya yi wa Maryama umarni ta karɓa ta karanta. Ga abin da ya soma karantawa kamar haka.
Bala, wai kana ina ne? Kwana 2 ban ji ɗuriyarka ba. Kana sane da cewa ni ma na shiga zargin kashe Hajiya Ramma. Ka taya ni da addu'a domin Allah ya tsare irin wannan ibtila'in da baka ji ba baka gani ba. Na kasa sukuni har sai da na je Kura yau wajen mahaifina na sanar da shi halin da ake ciki. Har ma sun sanar da ɗan uwana da yake aiki a can Jos. Ɗan sanda ne ya zo ya shiga maganar. To amma dai sai na ce su bar shi saboda abin bai kai ga haka ba. Tuhuma ake yi. Kai kana ina yanzu?
Maryama ce ta ƙara duba wayar, babu wani bayani, don haka sai ta miƙa wa Bala, shi kuma Inspector Kamal ya rekodin a littafi. CP Usman ya yi ajiyar zuciya gami da kallon CP Usman, sai kuma Maryama ta ce, to kai wace amsa ka mayar masa? Kuma dama idan zai yi magana da kai a lokacin baya, text yake yo maka? Wannan maganar da ta yi ta dawo da hankalin CP domin ya san ta yi tambaya mai kyau da kuma ma'ana. Bala kuca yake.
Eh to, gaskiya bai taɓa min text ba sai jiya. Amma abin da na fi zargi shine ya yi min ne saboda rufe wayata da ne na tsawon lokaci tun a lokacin da wannan lamari ya faru.
Kenan kana ganin wannan saƙon sai ka neme shi domin tattaunawa?
Haka kuwa aka yi gaskiya, domin shi mutumin kirki ne, mai damuwa da damuwar wani. Da haka kai tsaye na kira shi, yake shaida min kullum sai ya neme ni, amma wayata a kashe. Shine nake sanar da shi dalilin kashe wayar tawa, ba dan komai ba, Sai dan kowa ni yake nema ya ji bayani, don haka sai na kashe. Dan ban ci nanin ba, nanin ba za ta ci ni ba gaskiya. To anan ne fa muka yi magana da shi sosai.
Sannan a hankali Maryama ta dubi CP Usman ta kwa jinjina kai. Sa, na ce za a iya salamar Malam Bala?
Ku sallame shi.
Bala ku yi miƙe yana godiya tare da ƙara wa CP Maude ta'aziyya. CP Maude bai kalli inda yake ba ma. Har Bala ya je bakin ƙofa, sai kuma CP ya kira sunansa. Aikan Bala ya dawo.
Za mu ci gaba da bincike, ka tabbata duk abin da ka sanar da mu haƙiƙanin gaskiya ne. Idan ba a hukunta ka a laifin kisan Hajiya ba, za a hukunta ka a bisa ƙarya da kai. Saboda haka sai mun sake neman ka. Wallahi ranka ya daɗe, gaskiya na faɗa. Na faɗa maka abin da na sani tsakani ga Allah, tsakani da Allah.
CP Usman bai fita kansa ba, ya yi gaba kawai. Da haka inspector ya yi masa rakiya har wajen mashin ɗinsa. To dai sai da CP Usman ya zagaye ofis ɗinsa kusan sau bakwai sannan ya dakata. Kansa na kallon saman ofis ɗin, hannuwansa na rataye a baya. Duk mitar da CP yake ba sauraron sa yake yi ba. Ya tafi can dogon nazari akan irin wannan al'amari. Yana sauke kansa ƙasa ya dubi Inspector Kamal kana ya ce,
Ka kira min Sergeant Audu yanzu yanzu.
Sannan a hankali kwa Inspector Kamal ya sara masa gami da ficewa daga cikin ofis ɗin. Jin kaɗan sai gashi ya dawo. Inspector Audu ya ƙame ya yi masa gaisuwa ta musamman sannan ya tsaya ƙyam.
Sergeant, ina so ka ƙara min bayani a irin lokacin da kaga Abdullahi ya wuce da Hajiya Ramma rikici a motarsa.
Sajan Audu ya jinjina kai ya kuma gyara tsayuwarsa.
Ranar Talata ne da safe, misalin ƙarfe 11 na safiya, na isa gidanta, na gan shi a ƙofar gidan. Ganin dai bai so muka haɗa idanuwa da shi ba, gaba da motarsa, a yayin da ni kuma na shiga cikin gidan aka sanar da ni cewa Hajiya ta fita da jimawa, saboda saƙon aiken da oga ya min zuwa gare ta ya sanar da ni cewa idan ban same ta ba na je ofis ɗinta. To fa anan ne akan hanya ta na gan shi da ita a bayan motarsa. Yaranta da muka haɗu da su da kuma waɗanda suke cikin ofis ɗin sun tabbatar da cewa shine ya ɗauke ta bayan ya kashe ta. A lokacin ma sanye yake da ɗinkin shadda bulu, hular kansa ma bulu ce, sai dai ta fi shaddar rinuwa, kalar ta irin kalar aikin ce, ita ma ta yi dark sosai. Sannan kuma babban abin da ya sa na zargi wani abu, yadda na gan shi cikin firgici kuma cikin mahaukacin gudu. Na bi kuma yadda ya fito a razane, wanda duk zuwan da zan yi in gan shi a gidan cikin nutsuwa da haba-haba da mutane yake yi. Ni ɗin nan ma dan dai tamu bata zo ɗaya da shi bane ba, amma yana ƙoƙarin ya yi min barkwanci a kowane lokaci. To abin da ya kawo rashin jituwar mu shine ina masa kallon mai laifi, shi kuma yana min kallon mai tuhumarsa. Ni na sanar da su wa ya kashe ta, duk ba su sani ba, da haka na zo na tarar da kai na sanar da kai halin da ake ciki.
Sannan a hankali CP Maude da sauran mutanen da suke gurin suka yi ajiyar zuciya. CP Usman ya ci gaba da tattaki sannan ya ce,
Yanzu muka fara farautar Abdullahi don babu wanda ya kashe ta sai shi. Ina so ka nutsu, ka ba mu haɗin kai, ka daina sagar mana da gwiwa har sai mun gano bakin zaren.
Kwamishina Maude ya dube shi kana ya ce,
A'a, wa kuma zai ba da shaidar kashe ta? Ta wace hujjar kuma za a kama shi? Haba CP Usman, kar ka damu. Zan gane abin da yake ɓoye min ta ɓangaren maƙotansa, sannan zan shiga har garin Zaria na yi bincike a kansa. Zan iya cewa yanzu muka fara. Ni da shi, marajin magana ka fasa. Idan yana tunanin yana da hikima, ni kuma ilimin ta gare ni, ni nake karantar da hikima. Mu zuba mu gani.
An Kashe Mutuwa. To anan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Muryata, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna An Kashe Mutuwa, wanda Abdulsalam Batura da tallafi na ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku yi comment ta comment section ta ƙayatacce mu mai suna Fresh Arewa TV da ke kan YouTube channel. Ku yi subscribe kana ku danna alamun ƙararrawa don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta, An Kashe Mutuwa. Ni naku a kullum, Ambasada Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa maɗa shiri na gaba cikin littafin An Kashe Mutuwa. Na bar ku lafiya. An Kashe Mutuwa.